Abubuwan mamaki da suka faru tun bayan wato kammala zaɓen shekarar 2023 da kuma badakala wadda ta kasance tsakanin Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Yanzu haka dai bayan samun nasara Abba Kabiru Yusuf ɗin a kotun koli, tuni dai Kanawa, al'ummar jihar Kano, musamman ma 'yan ɓangaren jam'iyyar NNPP, ke ci gaba da yaba ma wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya. A cewar su dai Tinubu ya ceci dimokuraɗiyya da ma rayukan al'umma a jihar Kano. Wasu kuma na ganin cewa ya zama tilas da ya tabbatar da nasarar Abba Kabiru Yusuf ɗin domin kaucewa rikice-rikice da kuma hayaniyar da za ta iya tasowa a jihar Kano. Wasu kuma na kallon cewa a Tinubu ya yi haka ne domin da ya kyautata wato alaƙarsa da wato al'ummar jihar Kano, duba da yadda za a iya cewa dai ana harka wato ta mulkin dimokuraɗiyya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka, inda muke sharhi dangane da abin da ke faruwa a jihar Kano da kuma wasu abubuwa da ya kasance a ce ma Tinubu yabon gwani ne ya zama dole, domin kuwa 'yan jam'iyyar NNPP a yanzu haka na ci gaba da jinjinawa da kuma yaba ma Tinubu. Wasu ma na kallon cewa jam'iyyar ta NNPP ka iya zaɓar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027, duba da yadda za a iya cewa an musu halacci ƙwarai da gaske da yadda Tinubu ya bar doka ta yi aikin ta, musamman ma ganin cewa an je kotun wato koli kuma da a lokacin komai na iya faruwa. Wasu na kallon cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ne ya zare hannunsa dangane da interest da yake da shi akan wannan shari'a na ƙoƙarin wato baiwa jam'iyyar tasa wato wani fifiko ko kuma nasara. Ana ganin cewa dai irin wannan al'amari dai ya tabbatar da nasara ga Abba Kabiru Yusuf, domin an yi aiki da gaskiya kuma an dawo ma Abba Kabiru Yusuf da ƙuri'unsa wanda suka tabbatar masa da nasara a ƙarshe dai, bayan da kotun koli ta tabbatar da nasarar ta Abba Kabiru Yusuf kuma aka rushe dukkan hukunce-hukuncen da suka faru a baya, ma'ana na kotun appeal da kuma kotun tribunal, wanda ake ganin cewa a sabon al'amari ne a Najeriya.